Kai na wani kace haka. In dai har da gaske na kana da shaida, to sai ka faɗi haka nan. Kuma mu cewa mun kai kullum in kun tashi magana sai kuna ayi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, mun ka ce in kuna so mu bar wagga magana da yau mu yi shiru, ni in kama bakina ba zan ƙara magana ba, wallahi tallahi. A samu mutum mai hankali, ɗan ɗa mai hankali, ɗan ɗa ɗan tarayya mai hankali, wanda duk Nijar da an gane shi an san shi na da hankali. Ba
Kare wannan ƙarya kuke, ba ku isa ku kare wannan ba, kuma ba mu ce ba ku yi magana, ku faɗi da abin da kuke so, da mu da ku 'yan ƙasa suna jin mu. Ai ba mu ne muka ce an ci amanar ƙasai. Gwamnati ce ta zana irin cewar an kai takarda an tambaye a tuɓe rigar kariya ta tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. To amma magana da ake wata tuɓe rigar kariya, tuhuma wadda ake ma tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, akwai magana ta cin amanar ƙasa fa. Akwai magana ta cin amanar ƙasa. Don kuma duka cin amana da aka ma ƙasar nan wata Nijar, wato babu wata cin amana war ta wuce wannan zaman sojojin Amerika a nan. Sojojin Amerika suna zama a nan haka kurin, ƙasa tsakaninta da mutum, ba ƙasa da ƙasa ba, a mutum ne da ƙasa. Muhammadu Isu ne kurin da Amerika. Mummunan cin amana ce, mummunan manufa ce zuwa ga ƙasar nan. Saboda a cikin zaman da suke a nan, a cikin yarjeniyar da ta kawo su nan, babu wata ƙasa ta duniya kaf inda aka taɓa yin wani tsarin ba a nan Nijar ba. A nan Nijar ne aka taɓa yin haka. Cewar za a ɗauki tsawon kilomita sama da 10 a meƙawa wata ƙasa haka kawai. A lokacin da ake mulki na demokradiyya, mulki na siyasa, ba a sanar da majalisa ba, ba a sanar da kotun tsarin mulki ba, haka kawai mutum ne kurin yayi niyya haka kurin. Hawa wasu suke tunanin zai zamna lahiya, ba zai yi ba. Ba za mu yarda ba, ba za mu taɓa yarda ba da haka. Saboda abin da ya sa 'yan ƙasa, mu abin da ya sa muke irin wannan magana, muna yin ta ne saboda gobe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok. Ina maku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samdi ce, yau masibti, samdi ta yi daidai da 27 ga wata na Ramadan, hijira 1445, wanda ya yi daidai da 6 ga wata na 4 Abril, miladiya 2024. Dalilin sanya muku wannan audio, ‘yan uwa musulmi, shi na da waɗanda ba su sani ba su san dalilin da yasa aka ce za a tuɓe ma hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed riga ta kariya, saboda ana zargin su da cin amana ƙasa, da shi da Mahamadou Issoufou. Wanda gashi nan kun ji turawan da suka kawo a cikin Nijar suka aje su, babu wata ƙa'ida wadda aka bi ko a majalisa ko a ina wadda ta tabbatar da a yi wannan. Su ko mutane na, kuma 'yan Nijar ne, saboda haka su ma ana iya hukunta su. Da haka duk wanda zai tadda jijiyojin wuya ya ta magunguna ya faɗi duk wanda shi so, wannan sarɓen banza ne. In har hukuma ta tashi bincikensu, laihinsu ya kai a kulle su, wallahi babu wanda ya isa shi hana a liƙe su. Saboda ni ina da yaƙinin da cewa hukuma ƙarhin Allah na. Allah na da kai ne yake ɗaukar wani abu na mulki ya baiwa wasu al'umma a cikin duniya don duniya ta daidaita. Saboda haka babu wani mutum wanda ya hi ƙarhin doka a ƙarƙashin jagoranci, babu.
Da haka wannan tadda jiyojin wuya da kaza da kaza da kuka yi duka aikin banza na, da ƙabilancin da duk kuka yi ta ƙoƙarin kawowa. Talakawan Nijar sun rige sun gane ku. Wa'annan bayan Allah dai sun cuci ƙasar Nijar, sun ci amanar ƙasar Nijar, sun yaudari talakawan Nijar. In har haka nan na sun ci amanar talakawan Nijar, kotu ce za ta nunawa, kuma ita ce mai hukumtawa, ba ni ba, ba kai ba. Kuma cewa ta ba ta sawa a hukumta su, kuma kai kuma cewa ba za a hukumta su ba, ba zai sa a ƙi hukumta su ba. Ana gane? Amma abin da nake so mutane su sa yaƙini a cikin rayukansu, babu wanda ya ƙarhin doka, wannan ƙarya ne. Babu. In muna da wani laihi da aka gare mu ga mutanen da kuke jin suna zage-zagen mu, suna aibanta mu, bakin shi ke ga. Mu muna yi ne dan Allah, lillahi fillahi, saboda niya da yaƙinin Allah sai ya tambaye ni akan wannan al'amari da nake da ilimi a kai, ina raye, ina da damar da zai yi magana, in kamma bakina in yi shiru a cuci talakawa, gobe Allah ya ce ai tare da kai. Ka sani, ka iya, ka ƙi yin magana. Saboda haka mu za mu ci gaba da magana. Babu wanda ya isa ya sare muna gwiwa da magungunansa na ƙarya, da cin amana da cin zarafi. Illa Allahumma ma kawai ni duk wanda zai zage ni, ya rubuta mini zagi ko son cikin comment kin TikTok kina ko ma cikin WhatsApp. Wallahi ni Allah shi shaida na yahe mishi. Dan zagi ba wani abu na ba gare ni. Da ka ji zagi ka san hujja ta ƙare na. Wa'anda ba zai yahe ma ba, kuma Allah ka shaida, ni a roƙonka ya Allah ka isan mini akan duk wanda suka zalunce ni, da waɗanda suka yaɗa, da waɗanda suka ɗauki wannan abubuwa suke yaɗa, da waɗanda ke cewa gaskiya na, ana cin zarafin kimata na bidiyukan da aka sa ɗan Daudu shina sake murya, shi azo hoto na shi ta magunguna. In gaskiya ne, kai ka hito ka aza hoto ka yi magana, ka yi bidiyo. Duk wanda ke ikirarin gaskiya na abun da ake ɓoyewa ana yi wa bidiyo a azo hoto a rasa wani na yi magana, kai inda gaske na, ka hito ka yi bidiyo kai nawa ne, ga dalilanka, magana ta ƙare. Wannan munafunci ina rai ina shi. Mutane sun rige sun san munafunci fa. Wane na yayi, ina shike, ka san shi. To ya Allah, ina roƙonka sarkin sarauta, duk wanda ya ci zarafin kimata bisa ga zalunci ya zalunce ni akan ƙazahi, abin da ban taɓa yi ba, saboda ƙiyayya da wata manufa, ya Allah ka isan mini a wuyan waɗanda suke mini ƙazafuffuka a wannan rayuwa ta duniya. Allah ka isan mini akan wuyansu. Saboda haka babu gudu babu ja da baya, Nijar kin nan ƙasar mu ce. Kuma Allah ya kawo lokacin da za mu yi magana. Masu ganewa suna ganewa. Cin zarafi da ƙarya da ƙazahi wannan bai da wani amfani. Mutane suna gane dalilai sun ƙare na. Kenan in kana da dalili akan duk abin da kuke faɗa, kuna biɗo wasu bidiyoka, kuna aza magana a rasa kowane na, kai ka hito in namiji kake, ka kawo kyamara ka faɗi abin nan da kuka faɗi wanda ɗan Daudu ga faɗi, ka faɗe shi a san kai nawa ne kace haka. In dai har da gaske na kana da shaida, to sai ka faɗi haka nan. Kuma mu cewa mun kai kullum in kun tashi magana sai kuna ayi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, mun ka ce in kuna so mu bar wagga magana da yau mu yi shiru, ni in kamma bakina ba zan ƙara magana ba, wallahi tallahi. A samu mutum mai hankali, ɗan ɗa mai hankali, ɗan ɗa ɗan tarayya mai hankali, wanda duk Nijar da an gane shi an san shi na da hankali. Ba wa'in ga sarɓaɓɓi ba karnan farauta waɗanda su ba san inda kansu ga musu ciwo ba, wanda ko cikin 'yan tarayyan masu walaƙaitattu na, mi sun ka samu cikin tarayya. Ba mahaukaci ba, a mutum mai hankali wanda an san shi wane na gashi nan, shi hito shi ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, zaɓen shugaban ƙasa da aka yi na shekara 2022, 2022, Bazoum Mohamed shine ya ci zaɓe 100 bisa 100.
In ƙarya na shi kai, bala'in Allah da musiba Allah da azaba Allah da ƙasƙanci da walaƙanci na Allah su sauka a kansa. Wallahi da kayi wannan ba mu ƙara magana. Amma ba za mu karɓi magana wa'yanga ɓartayayyi ba, wa'yanda mutum da ka gane shi ka san ma cikin wahala na shike. Kuma da ka gani ka san bai da hankalin da za a iya mayyaza ce wanga mai hankali na ko bai da hankali. Da haka ba mu tausa musu irin Mai Dalili ko wancan yaro sarɓaɓɓe wanda da ka gane shi ka san yiwuwa ta an gare shi, bi da abin da ya ci na shi kai. Kuma dama dai akwai taɓin ƙwaƙwalwa, saboda da ka dibi mutum haka nan ka san babu lahiya. To ba shi ba. A ku aza mai hankali, ai kuna da 'yan tarayya. Ba akwai su wanda sun ka iya gilma rayukansu ba. A jawo mai hankali, mai hankali cikin 'yan tarayya wanda an san shi shi nawa ne. Sai shi zaune shi aza kamera shi wannan rantsuwa. Wallahi daga ran nan ban ƙara magana. Zan kama baki na in shiru. Amma ba za mu taɓa yarda da duk wani uzuri na wani magana wani mahaukaci wanda dama shi mahaukaci na, shi ko mahaukaci ka san bai da alƙalami. Dama an ɗauke ma mahaukaci alƙalami, wato sai iya samu dama. Da haka a ci gaba da ba su magani har su warke yannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.